Tun da garin Allah nan ya waye shine share can goge in wurin dan zanna in huta, saboda na san gidan da ma mutane ai ba yankewa za su yi ba kan wannan abun farin ciki da ya same mu. Allah mun gode ma, ai Allah yana tare da mu da mai gaskiya. Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum. Woman leader, woman leader.
Shugaban
mata. Yawwa yawwa.
Ai daman ni jira nake kawai ya ce in hito.
Bari kin ji, kagare nake garin Allah ya waye in samu in taho saboda wannan abin murna da ya same ni.
Ai ni ban yi bacci ba. Daman wannan abin na san ko mun kwanan daɗewa sai ya faru. Saboda Allah na tare da mai gaskiya. Tun da dai daman na ji an ce kotu ta tabbatar da Abba gida gida. To ai ni daman hankali na kwance, daman na san hakan sai ta faru. Saboda daman kuɗi ne aka yi amfani da su. Aka ce wai an soke.
Assalamu alaikum. Sassannu ku sassannu. Murna murna.
Barkan mu daɗa. Ai ni jiya ban rintsa.
Ana zan kamar jiya ne muke nan zaune muna jaje.
Gashi nan wajejen muna murna.
Bari kin ji, ai tsakani da Allah mu dai wannan abu sai dai mai murna, tunda dai Allah ya taimake mu, Allah ya tabbatar mamu da Abba can sama, kuma Baba Tinubu dodar, saboda dama ya ce inda Baba Buhari ya tsaya daga nan zai jona, kuma kau gashi.
Yo, baki ga yadda yake yawo ƙasa ƙasa ba yana jawo mamu ci gaba? Ki diba ki ga yadda ya kawo mu ci gaba.
Yo aiki baki san ma ci gaba ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. A kamar Amina nake ji.
Ai kauni ce.
Maraba da Amina. Kin zo ki taya murna abin da ya same mu ne?
Yo murna mi yaya? Ni ba murna na zo in taya ku ba, mun zo muna gayyatar Maulidi ne goben Allah kai muka bi ta gidanki, na ce bari a shigo a gayyace ku tunda ku na kowa ne.
Yo ke yanzu baki san Abba gida gida ba, kotu ta tabbatar da kujerar shi.
To muna taya ku murna.
To shigo, ku je ku je ku je ku zanna, ga nan wurin baki gare ni.
Oh, muna tsakar tattaunawa ta zo ta katse ma.
Ke bari kin ji, muna ta magana sun haɗo mamu gagabshin jama'a ya murnar mu, mu ɗora daga inda muka tsaya. Yana can yana yawo duniya, in gaya maki, yana ta an so mamu ci gaba, ci gaba ƙasashen duniya, turawan nan ai Allah dai ya saka masa da alheri, kin ji.
Wannan allurori ga su nan wajejen da ake ta yi, wayoyin nan.
Kina zaune gidanki ko za a zo har gida a kawo maki ci gaba, a taimake ki, a yi maki allura, a baki kuɗi. Yo in ba dan haka ba yaushe wani abun ai kanmu cikin tukunya yake.
Ai baki ma san ci gaba ba. Tallafi ne yanzu yana nan yana ta an so mamashi. Bayan tallafi ga allurai ga su nan wuri nan, kina zaune gida a zo a yi a baki kuɗi, ke hada ma indomi.
Yo wai ke kina ina kika ji labarin tallafin da za a bada kwanan nan, ko baki ji labari ba?
Wannan 25,000 biyar da ake ta cewa za a bada, ko ba ku ji ba ne?
Ni wallahi Allah wannan zuwa ƙasashen turawan da yake shi kadai yake ɗaukan man hankali, yake burge ni, saboda su dai turawan nan ba abin da suke kawo mu sai ci gaba, suna mugun son mu sosai sosai. Ke Allah dai ya ban mu da su.
Wai yaya dama har yanzu ba ku dawo rakiyar wannan 'yan siyasar ba?
Wayannan 'yan siyasan fa ba su tabbata ɗan siyasa sai ya zama munafiki, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya lissafa alamomin 'yan siyasa akwai munafunci a ciki.
Kwarai kuwa, ɗan siyasa ba zai taɓa zama ɗan siyasa ba sai ya cika sharuɗa guda huɗu wanda manzon Allah ya ce he wanda ya cika su to shi munafiki ne. In yi alkawari zai saba, in yayi magana zai yi ƙarya, in an bashi amana zai ci, in an aminta da shi ya ha'inci.
Ke Amina, yo yanzu mene ne ba a munahinci cikin shi? Ba dan da ƙarya ba da munahincin da yanzu abin ya kai gaba yi. Wai ke Amina ma yaushe ke shiga makarantai? Islamiyyar ma da yake takama da ita, in ce ba ni na kai ke ita ba yi. Wannan hadisin tun ga ya shiga cikin kwalwar ki yake cikin kwalwata. In ce ko extra lesson din da babanmu ya sanya nike maki dan na koya miki wannan hadisin.
Wai wannan ba da muke jan ta bace muna tahiya da ita Islamiyya?
Yo ita ce, ita ce yanzu, amma hakin ga za ta ce wai wani abu mu ba.
Ai yaya abin ba karatu ba ne ba. Ni dai yanzu Allah ya baki haƙuri, ba zuwa ne ki ji haushi ba, zuwa ne mu gayyace ki maulidin da muke yi. Amma kuma ina so ku sani, turawan nan da kuke cewa ƙasashen waje suna kawo mamu tallafi, ba tallafi suke kawo mamu ba. Ilimin da an sanya ka yi shi amma an sa ma takunkumi, wani ci gaba ne suka kawo mamu? Bayan duk wa'innan abubuwan da suke faruwa, ci gaban da suke kawo mamu, an kawo ilimin. Ilimin menene? Ku kalli chemistry, biology, physics, su ne suke kawo kere-kere. Ku gaya mani professor guda ɗaya a Najeriya wanda ya kera ko mota kwali ta yara. Shine ci gaban da aka kawo?
To za ki ji Amina, ke in ba shiga abin da turawan nan suka yi mamu ba, mu mun gani. Saboda 'yan siyasan mu ga nan suna ta shiga ƙasashen Turai suna an so mu tallafi kala kala. Yanzu ko wannan wurin alluran nan na rigakafi da ake yi, in ba dan albarkacin shugabannin ba da suke zuwa, ina za mu gansu? Wayoyi ga su nan kala kala, kana kwance cikin bisa gadonka sai ka hau duniya inda kake so.
Mu ba mu ga abin da 'yan siyasan nan suka tsinana maku ba, babu abin da suka iya tsinana maku kuma ba mu gan shi ba.
Ba Amina Palestine.
To yanzu dai muna gayyata ku goben Allah kai mu maulidin Sayyida Zainab.
Yo maulidi ai kin riga kin yi shi nan.
Ke amma.
Wace ce kuma Sayyida Zainab? Yanzu kuma bayan nan manzon Allah da kuke yi, kuma har na wata Sayyida Zainab kuke yi?
Sayyida Zainab ita ce diyar Sayyida Zahara, shugaban matan duniya da lahira gaba ɗaya har da kuma. Sai kun zo gobe kun ƙara jin kowa ce ce, he an jima mai.
To ki gaida gida, na kira ki waya in akwai yiwuwar zuwan namu.
Za ki ce mamu, ke za ki ba mu.
To kun ga wannan kanwata ce Amina, ni fa na kai ta Islamiya. Ina ga da ke ma ko sanda aka aike mu da kai ta Islamiya. To amma yanzu abin da nake so, kanwata ce, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya da ita. Ina gayyata ku gobe ku shirya mu je wurin maulidin mu ji me za a yi kuma.
Ai in dai za a samu mu muna zuwa.
A'a ba washi muna.
Ni da gata tashi mu kin san muna da biki.
Abin ganin shi, abin ganin shi.
To ai ni na ma manta da sha'anin ko ƴan.
Yo ni ma na mance.
Eh, ga su nan wurin, sai in baku dubu dubu. Ai shi sai ku tayi ku raba maku kowa dubu dubu.
A samu. Duk da dai kin san 'yan shi'a he dai akai.
Kuɗin dama ai 100,000 ne aka turo man da su, tun da na ba su 6,000, 6,000, dubu ta 94, sai in sa a guna jika. Akwai wani les na nan wuririn dan 2024, sai in sa a guna mu ta wurin taron siya.
Malama, barka da zuwa a gurin wannan rali mai albarka. Daga tsaye zaki ku? Tare da mutanenta ta wannan unguwa, barka da zuwa gurin wannan maulidi namu mai albarka na Sayyida Zainab, jikan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Insha Allah ba tare da bata lokaci ba za mu ba malama.
أعوذ بالله السميع العليم من اللعين الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيب قلوبنا وشفيع نفوسنا أبو القاسم مصطفى محمد وآل محمد. To sakamakon dai wannan jalsa ne na jajantawa ga abin da Yahudawa suke ma 'yan uwanmu Falasɗinawa. Sannan kuma sai daidai da ranar haihuwar Sayyida Zainabul Kubra salamullahi alaiha. To a ciki za mu ɗan yi tsokaci akan wace ce Sayyida Zainabul Kubra salamullahi alaiha, sannan mu ci gaba da jajantawa akan abin da aka yi wa 'yan uwanmu. To Sayyida Zainab dai kowa ya sani ita diyar Imam Ali alaihi salam ce, dan uwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuma kalifansa. Sannan ya ce a wurin Sayyida Zahra salamullahi alaiha, shugaban matan duniya baki ɗaya, kuma yar shugaban halitta Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. An haifi Sayyida Zainabul Kubra a ranar 5 ga watan Jumada Awwal, shekara ta 5 bayan hijira a Madina. Sayyida Zainab ta kasance ya ta uku a wurin Imam Ali alaihi salam da Sayyida Zahra. Wato bayan Imam Hassan da Imam Hussein, sannan ita sai Ummu Kulsum da Muhsin da ya shahada. Sayyida Zainab dai ta kasance ta taso a gida mai daraja, sannan kuma ya ce mai tarin darajoji. Sakamakon haka ta samu ilimi mai yawa da ɗabi'u kyawawa. Aka banke mahaifiyarta da ƙyaure, wanda shine silar ta yi ɓarin cikin Muhsin, kuma ya zama silar shahadar mahaifiyarta. Sannan aka sari mahaifinta a gabanta ya yi shahada. Aka ciyar da ɗan uwanta guba a gabanta ya yi shahada. Sannan babbar mazlumiya Karbala, aka zalunci 'yan uwanta, aka sari ɗan uwanta a gabanta kuma ya yi shahada. Wannan ya kasance kenan ya samo asali kamar zaluncin da ake yi a yanzu. Ya samo asali ne tun daga asalin zaluncin da aka yi a gidan annabta, shine ya samo asali har zaluncin da ake yi yanzu, kamar zaluncin da aka yi wa Saidi Zakzaki. An zalunci Saidi Zakzaki, an harbe shi, an rushe gidansa, an harbe 'ya'yayensa, sannan an ɗaure shi tsawon shekaru 7.
Amma duniyar kafirci ta yi shiru, babu wanda ya yi magana. Sannan suka yaudari mutane da cewa sun sake shi, alhalin ɗaurin talala ne suka yi mashi. Sun nuna sun sake shi, amma sun hana shi ya je ya nemi lafiya tsawon shekara 2. Alhamdulillah, za mu iya cewa Sayyid ya samu nasara akan waɗannan mutane. Za mu iya cewa azzalumai haƙa bata cimma ruwa ba, domin yanzu haka Sayyid ya tafi neman lafiyarsa tare da matarsa, wanda muna fatan Allah ya maido mana da shi lafiya. Sannan irin haka wannan zaluncin ne ake yi wa Falasɗinawa a yanzu. Yahudawa suna ƙoƙari lallai sai sun ga sun kawar da Falasɗinawa, sun kawar da musulunci da musulmai. Alƙur'ani bai ɓoye mana komai ba, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa fa'iza dakalu qaryatan afsaduha, fa'iza dakalu qaryatan afsaduha wa ja'ala a'izzata ahliha azilla wa kazalika yaf'alun. To kun ga kenan irin wannan abin da ake wa Falasɗinawa shine zaluncin da ya samo asali tun daga gidan annabta ne ya samo asali abin da ake wa Falasɗina. Gashi kuma sun zo suna yaudarar mutane da cewa musamman anan ana wani alluran polio, ana yaudarar mutane da ana tallafa musu, alhali bashi ne ake ɗora wa mutane, amma mutane suna ganin cewa wai tallafa musu ƙasashen duniya ke yi, alhali kafirci ne na Amerika, Isra'ila da Faransa. A nan muna ganin cewa 'yan uwa musulmi ya kamata ya kasance mu mun nuna bara'ar mu ga wannan al'amari, da nuna cewa wannan zalunci da azzalumai ke yi muna bijire masa, sannan muna la'antar wannan ƙasa ta Isra'ila. Muna roƙon Allah ya taimaki Falasɗinawa, ya taimaki musulunci da musulmai. Wassalamu alaikum.
To malama, Allah ya saka da alkhairi. Insha Allahu yanzu bakinmu muna godiya da fatan Allah mai da kowa gida lafiya. Malama, a ba su kayan maulidi, a ba su woman leader kayan maulidi. To yaya he na zo gida, na gode. Sai mun zo godiya.
Ashe gwanda da muka zo.
A ki ce kwanda da muka zo, wannan al'amarin haka yake, ai kullum sai mun je.
Ga alama dai na ga an yaudare ku, to ni dai ba a yaudaran ba.
A mu dai wallahi mun bi.
Maganar da aka yi ta gidan manzo din ita ce yaudara.
To ce maki aka yi ba mu san manzon mu, kullum muna son shi yana cikin.
A to mu ko in dai ita ce yaudara, an yaudare mu.
Gaskiya in dai ita ce yaudara, mu dai an yaudare mu dai kun ga tafiya.
To Umar Lida, ke mi kika ce?
Ke ƙyale su. Mu za a gaya ma Allah da ma'aiki tun yaushe muka san Allah. Iyalan gidan annabin ba wanda bai san su. Sai ta tahiya, in ma sun tafi wasu matan za mu samu. Taliyan muna nan wuririn.
A'a ku dai wannan abu aka ce shine ƙuƙumi a duhu. Ƙaramin sani. Ya kamata mu diba al'amarin nan. Kin ga yanzu da an kunna rediyo maganan mutanen nan kullum ake ta yi.
To tsaya ki ji, tsakanina da Allah ni dai annabi an san ina son shi, maulidi kuma ina yi, amma dai magana a yaudare ni in koma in wurin babu. Saboda dai 'yan siyasan nan da ake da muke yi, in na batta ina za ni can, in na koma kullum ni zan ba da, ƙara in tsaya inda na saba.
Amma dai ya kamata mu farga, siyasa kawai muka samu gaba.
Ke ma in tahiyar zaki ki tahi, katan ɗin taliyan mu 12 na nan, matan in ba mu zagaya mu ba su.
Yo ashe muna tare.
Tana nan eh insha.